من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يومنا نوى قوته 29 ga watan biyar shekara ta 1425 hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Muna gode wa Allah da ya ba mu ikon saduwa cikin wannan masallaci na Juma'a mai albarka don gabatar da muhadara a kayan zuwan Dajjal. Maudu'in magana shine mafi girman musifa a duniya shine zuwan Dajjal. Wannan muhadara, kamar da ɗaya daga cikin ɗalibai ya nemi a gabatar da ita aka organizing ɗinta haka, ina buƙatan gabanin fara magana da cewa muhadara ɗin na da saɓani da sauran ainihin ta'alimat da na saba gabatarwa. Dalili shine cewa wannan magana ce wacce ina da buƙatan cewa daga farkonta har ƙarshe, matuƙar ba a dole ba, ba na buƙatan mutum ya yi magana ya saurare ni. Saboda al'amarin da ya shafi zuwan Dajjal, a cikin sakan ɗaya ko biyu ko uku ana iya magana mai muhimmanci ya kubuce maka. Kuma idan muka zo sauraron muhadara irin wannan mai muhimmanci, wajibi ne mu rakkaza hankalin mu wuri ɗaya, ya zama daga farko har zuwa ƙarshe abin da ake buƙata a gaya mana mun saurare shi, kuma da ikon Allah mun fahimce shi. Iya daga cikin mafi munin abin da ke faruwa baina talabatul ilm shine zama ana magana ta ilimi, wani na yi wa wani magana, musamman ga mafiya yawa da yake ana zama a waje, hatta na waje iya da kyau a yi ƙoƙari a ga an samu cikakkiyar nutsuwa. Allah ya taimake mu. Magana a kayan Dajjal magana ce wacce take da muhimmanci a wajen kowane musulmi. A duniya babu wani abun da ya kai zuwan Dajjal zama musifa, tashin hankali, bala'i a wurin duk wani mutum da ke rayuwa a duniya. Wannan mutum musulmi ne ko kafiri ne ko ma shi wane ne, mafi girman abun da ke tunkaransa, mafi girman musifa da ke tunkaransa shine tunkarowar zuwan Dajjal. Cikin magana mafi inganci na ahlul ilmi shine cewa Dajjal bai bayyana ba, tare da cewa akwai kaset na san da mafiya yawa ya shiga cikin hannun yan uwa wanda suke karatun zamani, yan boko, na The Unmasking of the Freemason. A wannan kaset ya yi ƙoƙarin kawo wasu abubuwa na ilimi da harshen Turanci da ya muhadara kusan a ƙasar American don ya bayyana mana irin musifar da ke tunkaran mu. Bil haƙiƙa wanda ya wannan muhadara din da Turanci ya yi adalci matuƙa da gaske. Kuma duk yadda ake buƙatar musulmi ya yi bahasi wajen gabatar da muhadara, da ikon Allah wannan bawan Allah ya yi bahasi sosai sosai. Sai dai kawai kasawa ta muhadara ɗin ɓangare ƙwaya ɗaya ne yadda malamai ke bayyanawa, wajen da ya ƙoƙarin taking decision bayyana cewa kamar Dajjal ba mutum ba ne. Mafiya yawa ahlul ilmi sun tafi akan cewa Dajjal halitta ce. Don sauwaƙa wa kaina gabatar da wannan muhadara, na yi ƙoƙarin raba maudu'i don a takaicen takaitawa zuwa gida tara. Na farko, ashiratu sa'a. Na biyu, alamatu khurujihi. Na uku, fitnatu Dajjal takunu ibtila'an li jami'in nas. Na huɗu, man yatba'u Dajjal minan nas. Na biyar, suratun shakhsiyatullah.
Na biyar, lubuthuhu fil ardi wa amakin allati yadkhul. Na'am, na shida kenan ko? Na bakwai, mai yaqtulu Dajjal. Na takwas, al-makhraj. Na tara, al-khatima. Allah ya mana jagoranci. Na farko, ashratu sa'a. Kalman ashrat shine alamu. Addinin Allah bai bayyana musulmai rana na cewa ga ranar da za a yi tashin kiyama ba. Bai ce mana rana kaza da watan kaza a shekara kaza za a yi tashin kiyama ba. Ga duk wanda zai fito a yau ya ce ga date ɗin da za a yi kiyama, malaman sunna suka ce ya wuce gona da iri. Saboda hatta annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana cikin Qur'anin Allah cewa shi ma bai sanya shi Allah bai tashin kiyama ba. To amma saboda adalci na musulunci sai aka sanya wasu alamu da idan suka bayyana zuwa gare ka, suka bayyana zuwa gare ni, suna ƙara bayyanuwa, suna ƙara tabbatar mana cewa tashin kiyama na kusanto mu. Daga cikin irin wannan al'amari zaka ɗauka mai sauƙi shine mace mai ciki. Duk yadda za a yi predicting yaushe za ta haihu, ana yi ne kawai a babin ƙoƙari. Ana iya cewa sati 2 ta kai sati 4 ba ta haihu ba. Ana iya cewa wata 2 ta kai wata 4 ba ta haihu ba. Ana iya cewa wata 3 a wata 1 ta haihu. Duka Allah yana yin abin da ya ga dama. To amma sai dai cikin da take ɗauka alama ne gare ka duk kwana ɗaya cewa haihuwan na kusa, na kusantowa zuwa gare ka da zuwa gare ta. To haka zuwan Dajjal ko kuma alamar kiyama, akwai abubuwa da dama da sunna ta bayyana mana, Qur'ani ya bayyana. Dimo muke ga abubuwa suke faruwa, babu kokonto wannan na gaya mana kiyama na zuwa. Waɗannan alamu malamai sai suka tara su waje ɗaya, saboda ashirat shine al'alamat, yadda Qur'ani ya ce fa hal yanzuruna illa an ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idza ja'atuhum dhikrahum. Shin akwai abin da suke jira ne ba zuwan tashin kiyama ba? Allah ya ce me suke tsammanin jira bayan alamun kiyama ya bayyana gare su? Alamun kiyama ya bayyana tun daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, tun daga inshiqaqul qamar da ya magana wata ta tsage a hannunsa, magana da yayi da dabba alama ne na kiyama, aiko shi da aka yi alamar kiyama ne, mutuwarsa da ya bar duniya alamar kiyama ne. Da malamai suka tara wannan alama da Allah yake faqad jaa ashratuha, ashratuha ay alamatuha. Da malamai suka tara alamomin kiyama gabaki ɗaya, sai suka ce akwai al'alamatul kubra, akwai al'alamatul sughra, akwai manya-manyan alamomin tashin kiyama, akwai kuma ƙananan alamomin tashin kiyama. Idan ka ɗauki alaman ƙananan alamomin tashin kiyama, mafiya yawa zan ce kashi 97 cikin 100 ko kuma wani abu mai kama da haka sun bayyana. Daga cikinsu aiko shi na ciki, rasuwarsa na ciki. Banda wannan ga hadisi a Bukhari ya ce la taqumu sa'a hatta takhruja narun min ardil Hijaz tudi'u a'naq al-ibl bil Basra. Ba za a yi tashin kiyama ba har sai wata wuta ta fito daga ƙasar Hijaz da za ta tafiya mai tsawo ta haska wuyan raƙumi a ƙasar Basra. Wannan wuta da ikon Allah ta fita yadda ya bayyana tun daga Hijaz har zuwa Basra yadda ya ambata cewa za ta fito ta fita. Ga hadisi a Bukhari ya ce la taqumu sa'a hatta taqtatila fi'atan azimatan min almuslimin wa da'awatuhuma wahida. Ba za a yi kiyama ba sai an waye gari bangarori biyu na musulmai dukkaninsu suna da'awar addinin Allah kuma suna faɗa da juna. Wannan alamar tashin kiyama ne. Kuma ala ayyi halin na samu kayina a ciki, ka samu kayinka a ciki. Wannan yana daga cikin alamomin kiyama. Banda wannan, daga cikin alamomin kiyama da ya bayyana mana wanda suke da muhimmanci shine ɗauke ilimi. Za a riƙa ɗauke ilimi wanda yanzu a cikin sa muke. Zina za ta wasu tsakanin al'umma, haka a ciki ake. Ƙoƙarin ninkuwan mata a kayan maza duka alaman kiyama ne as-sugura ƙanana, wanda a yanzu statistics ya bayyana a duniya mata suna ta ninka maza ne kusan a duk bayan shekara ɗaya. Ƙasar da ake ga mata sun ninka maza kaɗan shine inda suke ninka su ƙasa zuwa 6 zuwa 7 ko wani abu mai kama da haka. Wanda wannan na faruwa mafiya yawa maza ke mutuwa, mafiya yawa a wurin yaƙi ne, wurin neman abinci ne, ko ina maza ake kashewa, mata akwai sauƙi. Daga cikin alamun kiyama da sunna ta bayyana mana ga hadisi a cikin koda arba'una hadith, hadisi ne Imam Muslim rahimahullah, cewa fa akhbirni an amaratiha, ka bani labarin alamomin kiyama. Sai ce an talidal amatu rabbataha, shine baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Mafiya yawa tafsirin wannan hadisi din ana samun matsala. Ibn Hajar rahmatullahi alai ya ce haƙiƙanin ma'anan hadisi din baiwa ta haifi uwar gijiyarta yana faruwa a ɓangaren lalacewar tarbiyya ne. Mace za ta haifi ya, ta ɗauki cikinta wata 9 ko wani abu mai kama da haka, ta haife ta, ta shayar da ita, ta goya ta a baya, ta kai shekara 15, amma uwar ita ce ba za ta yi ba.
In ta ce bari, ta ce ba za ta bari ba, kuma dole uwa ta dafa mata abinci ta ci. In an ba ta gado asibiti, dole uwa ta je ta yi jinyarta. Yace a nan shine hakikanin baiwa ta haifi uwar gijiyarta. Kuma yana daidai da bawa ya aiki ubangijinsa. Ɗanka ne, in ka ce ba zai bari ba, yayi ba zai ba. In ka ce bari, ba zai bari ba. In ka ce zauna, ba zai zauna ba. In ka ce je gona, ba zai je ba. Dole ka nemo abincin ka kawo gida a dafa kuma ya ci, kuma dole ka biya mar kuɗin makaranta. Yace wannan yake bayyana mana bawa ya aiki ubangijinsa. Wannan ma alaman kiyama ne, tarbiyya ta lalace akai level na idan iyaye sun ce wa 'ya'yansu yi, ba sa yi, bari ba za a bari ba. To wannan su ne alamomin kiyama ƙanana. Daga cikin alamomin kiyama manya-manya akwai na farko, uwa uba, shine khurujud Dajjal, fitowar Dajjal, wanda da ikon Allah akan su za mu yi magana. Shine sharru ghaibin yuntabar, mafi sharrin da duniya ke jira, tare da cewa akwai asar da ya kawo wata magana mai maqal a ciki, amma dai babu kokonto nasu ya bayyana magana irin wannan cikin Sahih Muslim. Mafi sharrin da kake jira a duniya, mafi sharrin da nake jira a duniya shine fitowar Dajjal zuwa gare ka, zuwa gare ni. Bayan Dajjal ya fito, abin da zai biyo bayansa saukowar Isa alaihi salam. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Bayan nan kuma sai fitowar Ya'juju wa Majuju. Daga Dajjal ya bayyana, kawai duniya ta koma cikin bala'i ne. Babu lokacin da ake samu mai albarka bayan wucewar Dajjal sai shekara 7 kai a duniya. Idan ya zo al'amarin sa ya kare, za a yi shekara 7 cikin imani, amma bayan nan al'umma gabaki ɗaya tana karewa cikin hayaniya ne da bankaura. To abin da ke bayyana mana musifan zuwan Dajjal, akwai hadisi na Imamu Muslim rahimahullah, ya kawo shi a cikin littafin sa, hadisi na 2946, hadisi na Imran bin Hussein radiyallahu anhu kala ya ce: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul: ma bayna khalqi Adam ila qiyam as-sa'a amrun akbaru min ad-Dajjal. Annabin Allah, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ya ce tun daga ranar da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam har zuwa ranar da za a tada kiyama, duniya ta kare, akalla adadin shekarun ai da yawa. Ran da aka halicci Adam alaihi salam, ka tuna fa zuwansa duniya, ka gane bayansa aka yi ta annabawa kala-kala a cikin duniyan nan. Akwai annabin da ya yi wa'azi kadai shekara 950, Nuhu alaihi salam. Wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Duk waɗannan annabawan da suka zo tun daga ran da aka halicci Adam alaihi salam, babanka, babana, baban duk wani ɗan adam a duniya, baban Ya'juju wa Majuju, tun daga ran da Allah ya halicce shi har ranar da za a naɗa duniyar nan gabaki ɗaya, ba bala'i, ba musifa, babu tashin hankali da ke tunkaran al'umma irin zuwa Masihin Dajjal. Abin da kake kallo yanzu yake faruwa a duniya na musifu da yawa, wallahi abin bai kai kashi 1 cikin 100 zuwan Dajjal ba. Yadda kake ga ake musulmai hari ta ko ina, yadda hadisi ya bayyana cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, sunan na Abu Dawud rahimahullah, sunan na Imam Tirmidhi rahimahullah, yushiku an tuhda alaikum al-umam kama tada al-akalatu ala qasatiha. Qalu amin qillatin nahnu yawma idin ya Rasulullah? Qala antum kathirun walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Duk abin da ke faruwa a duniya, a Amerika ne yake faruwa, Afghanistan ne yake faruwa da musulmai, ainihin Iraki ne, Bosnia ne, Chechnya ne, Macedonia ne, duk abin da kake aunawa in ka tara shi, in an kwatanta da zuwan Dajjal, bai wuce kashi 1 cikin 100 ba. Duk wannan abin da ake kiransu su ne forerunners na zuwan Dajjal, wato kamar sharan fage ne na cewa shi yana zuwa amma na bai iso ba. Ka ɗauka taro ake, sai ka ga ɗan sanda zo yana gyara gari, ana ta gyara, ana tsammanin gwamna zai zo shi sati mai zuwa ko shugaban ƙasa. Sai ka ga ɗan sandan, sai ka ɗauka shine shugaban ƙasa, sai ka ce a'a, wannan mai sharan fage ne. To wannan shine alakar kawai. Ka ga ɗan sanda ka yi zaton shugaban ƙasa ne, a ce maka a'a, ba shugaban ƙasa ba ne, ya zo share fagen zuwan shugaban ƙasa ne. To duk abin da ke faruwa da musulmi a duniya sharan fage ne na Dajjal ya zo shi. Duka forerunners na zuwan Dajjal ne. A fa abin da ke faruwa yau a duniya ga musulmai ya kai level na Bosnia, Macedonia, Kosovo da sauran wurare, ana kama musulmai, ana farka cikin mata masu ciki, ana yi wa mata fyaɗe da ƙarfi. A ƙasar Bosnia mata sama da 20,000 sun yi ciki, da ƙarfi ake musu fyaɗe. Ana kama mutum musulmi a riƙa sara shi biyu, ana yanka shi a tsaye yadda ake yanka rake. Duk abin da ke faruwa a Palestine, duk wannan abin idan ka tara shi, in ka kwatanta da zuwan Dajjal, kana iya cewa bai wuce kashi 1 cikin 100 ba. Idan muka yi tafiya mai tsawo, da ikon Allah za ka gaskata ni akan wannan magana da ikon Allah. Kula da wannan, kowa ya sani cewa Tun daga ran da Allah ya halicci Adam alaihi salam har zuwa ranar da za a tada duniya ga baki ɗaya, babu al'amari mai girman zuwan Dajjal, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Sahih Muslim. Babu musifar da ya kai wannan, ko me ku kake kallo. Na biyu, alamatu khurujihi, alamomin fitowar Dajjal. Yadda muka san cewa kiyama na da alamomi da sai sun bayyana ake yin kiyama, wanda a ciki zuwan Dajjal na daga cikin manyan alamomi, fitowar rana ta yadda take faɗuwa iya daga ciki, zuwan Isa alaihi salam na daga ciki yadda muka bayyana, tare kuma da zuwan Ya'juj wa Majuj. To shi ma Dajjal iya da alamunsa da idan suka bayyana yana gaya maka cewa lalle Dajjal iya dab da ya zo shi. Alama ɗaya na bayyana, kana ƙara fahimtar Dajjal ya kusanto gare ka. In ta biyu ta ƙaru, kana ƙara fahimtar Dajjal ya zo kusa gare ka. In ta uku ta ƙaru, haka kake fahimta da ikon Allah. Daga cikin alama na farko shine qillatu dhikr ala amrihi, ƙarancin ambaton al'amarin Dajjal. A wayi gari ya zama al'umma an gafala daga ambaton zai zo shi. A yi sati guda ba a yi nasiha cewa Dajjal fa na zuwa ba, a yi wata guda ba a ce Dajjal na zuwa ba. Wannan gafala da aka yi daga yin wa'azi a kayansa alama yana cewa iya dab da iso al'umma. Saboda dimo yana ƙara kusantowa zuwa gare ka gare ne, al'umma na ƙara gafala. To duk lokacin da yake ƙara kusantowa ana mantawa da wa'azi a kayansa. In ko da mun yi respecting wannan ka'ida, da yanzu a duk duniya ba musifar da dace mu riƙa wa'azi akan ta kamar zuwan Dajjal. Tun daga halittar Adam alaihi salam har a naɗa duniya ba abin da ya kai shi. Kamar sai ga al'amarin da bai kai wannan ba, hankalinmu ya koma kai, mun manta da bala'in da ke iya tunkaran mu. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2937. Wani sahabi da ake masa ce masa Nawas bin Sam'an radiyallahu an ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana mun idar da sallan asuba, muna idarwa sai fara magana akan fitinar Dajjal. Sai ya ce mana Dajjal yana zuwa gare ku, siffarsa kaza da kaza da kaza ne yadda za mu bayyana. Yayi wa'azi mai tsanani a kai, sahabbai sun kai nabin da suna zubar da hawaye a wurin. Sai ce inda Allah ya sa Dajjal zai fito ina cikin ku, da kakar ku ta yanke saka, ba ku da matsala, da ikon Allah ni zan kare ku daga fitinarsa, amma na sai dai sai bayan na bar duniya zai zo shi. A nan wurin babu alaka tsakanin wane da wane, daga ya fito kowa iya nafsi nafsi ne. Yace kawai Allah ne khalifa na akan bayi mu'minai, amma na dai in na bar duniya ba ku da wani gata a kayi, ba uban da zai kare matarsa, ba uban da zai kare ɗansa ko ya, ba kakan da zai kare jikansa. Daga Dajjal ya bayyana, in kana jin nafsi nafsi to wannan shine ƙaramin tashin hankali wanda mai girma fiye da wannan zai faru a filin kiyama kenan. Suka ce annabin Allah da ya mana wa'azi akan Dajjal, sanda muka kai libur muna fitowa a masallacin sai muka fara zazzaga bishiyoyin dibino da ke bayan masallaci muna lallekawa. Yace me kuke nema? Muka ce muna neman Dajjal. Suka ce saboda yadda hankalinmu ya tashi yana wa'azin, mun ɗauka muna fita a masallacin za mu ga Dajjal ya zo shi. Tare fa da ya bayyana musu cewa Dajjal ba zai zo shi ba har sai baya ba duniya, amma yadda yake tsoratar da su kan al'amarinsa suna zazzaga bishiyoyi, sai ya ce to ai ba yanzu zai zo shi ba. Ya musu wa'azi na tashin hankali, suka shiga cikin halin kakanikayi, suka fahimci musifa da ke tunkararsu. Suka ce har yayi wani wa'azi wanda bai saba irinsa ba, yana magana sai saukar da murya ƙasa ƙasa ƙasa, sai daga murya ya ce shi ne shi ne, sai ƙara girmama al'amarin, sai daga murya, sai ya sake saukar da muryarsa ƙasa ƙasa ƙasa, sai ya sake ɗaga al'amarin, sai riƙa cewa shi ne, yayi magana sama yayi ƙasa, yayi sama yayi ƙasa. Me wannan strategy na wa'azi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan shine ka'ida. Baya da haka kuma daga cikin abin da ke bayyana mana ƙarancin ambatan ya samu a cikin danja shine hadisi na Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, hadisi da Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya ruwaito. Mughira bin Shu'ba ya matsa da tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan zuwan Dajjal. Annabin Allah kaza kaza, ai kaza kaza. Annabin Allah ya ce Dajjal yana zuwa. Mughira ya ce ai an ce zai zo shida, wato kaman wani abu abinci kana iya cewa kaman zai zo shida tekun buredi da kuma tekun shayi. Mughira bin Shu'ba yana mamaki, sai annabin Allah ya ce a wurin Allah wannan mai sauƙi don Allah ya jarbi imanin ku, zai zo da shi da zai zo da dukkan ni'imar da baka zato. Me dalili don Allah ya jarbi imanin ku a kayan wannan? Sai Mughira bin Shu'ba ci gaba da ƙara tambaya, sai annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa to ka sani da ikon Allah idan ya zo kai ba zai shafe ka ba, ka da damuwa a kayansa. Da wannan malaman sunna suka yi ittifaki a duniya, Mughira ibn Shu'ba radiyallahu an ya samu first class Ainihin protection da ikon Allah daga sharrin Dajjal in ya zo shi ne dalili annabin Allah ba shi wannan garanti din. So waɗannan hadisai biyu ke bayyana mana zamanin sahabbai an damu da al'amarin musifar Dajjal. Sai mu tambayi kanmu, yau haka muke? A babin tambaya haka muke? A babin yin wa'azi haka muke? A babin tunatarwa haka muke yi? To da wannan malamai ke cewa daman ka'ida idan danja na tunkaran mutane ba ta aukuwa gare sai sun gafala daga tsammanin zuwanta. Yanzu kiyama, wannan hadisi ya zo cikin Musannaf na Ibnu Abi Shayba rahimahullah. Annabin Allah ya san fa ba zamanin sa kiyama ba, amma saboda tashin hankalin ya san ranar Juma'a zai amana babu date, in gari ya waye ran Juma'a hankalinsa baya kwanciya har sai ya ga rana ta fito ta daidaita a sama, babu wani abun da ya faru tukuna sai hankalinsa ya kwanta. Har ya ce dabbobi da kuke kallo, awaki, tumaki, suna shiga cikin wannan musifa. Ranar Juma'a ba sa samun nutsuwa sai bayan al'amari ya daidaita, gari ya waye, komai normal, sai su gaba da kiwon su. Amma na in gari waye suna tsammanin kar sai zama yau ne za a tashi kiyama. Wani dan adam ne yau da ya waye gari Juma'a yake tunanin cewa ko yau za a yi kiyama? So irin wannan gafala daman shine ka'ida in ka duba na zuwan duk wani abun danja ga al'umma. Haka ayoyin Qur'ani suka bayyana da yawa, haka hadisai da yawa suka bayyana. Wannan manta da muka yi daga ambatansa iya daga cikin alamar fitansa. Na biyu daga cikin alamar fitan Masihid Dajjal, an takuna al-madinatu laha sab'atu abwab. A waye gari garin Madina yana da kofofi guda bakwai ne. Birnin Madina a cikin Saudi Arabia. Idan aka waye gari Madina na da kofofi guda bakwai, wannan alama ne na cewa da ikon Allah Dajjal iya dab da zo zuwa gare ku. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana wannan cikin hadisi na Imam al-Bukhari rahimahullah, wanda ya kawo shi daga farko farkon littafin sa na Aljami. Bai wuce kana ba wa ainihin Fada'ilul Madina baya sai ka shiga cikin kitab da ya buɗe akan wannan matsala din. Yace la yadkhulul madinata ru'ubul masih ad-dajjal, laha yawma idhin sab'atu abwab, ala kulli babin malakan. Da ikon Allah idan Dajjal ya zo shi, tsoratarwansa, bala'insa, jarrabawansa, ba zai samu ikon shiga cikin garin Madina ba. Lokacin da Masihid Dajjal zai zo shi, Madina na da kofofi ɗaiɗai guda bakwai ne. Kowace ƙofa ƙwaya ɗaya akwai mala'iku guda biyu da Allah ya sa su yi gadin garin Madina. Kofa bakwai, mala'ika nawa? 14. Jama'a, ku ji al'amarin Dajjal. Allah bai turo wasu sojoji ko kuma ya sa masu imani su kare shi ba, sai ya turo mala'ika 14 suna gadin garin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaman tarihi suka ce tunda annabin Allah ya faɗi waccar magana, wa bil ayyam ala hadhihi al-maqula, magana sana ta gudana akan wannan kwanaki da suke tafiya, ba a waye gari Madina na da kofofi guda bakwai ba sai a shekarun da muke rayu yanzu a ciki. In ma ka samu da ko takwas ne ko tara ko 10 ko uku ne ko huɗu. Yanzu da muke magana haliyan akwai dan uwa da ya zauna a can Saudiya ya karatu, Fadilatu Sheikh Muhammad Mustafa Imam Maiduguri hafizahullah, ya ce ya tabbata babu kokonto sun gana da manyan malamai a can suka tabbatar yanzu haliyan kofofin garin Madina guda bakwai ne. Babu dan adam da ya shiga Madina sai ta ƙofa bakwai, kuma alamar zai zo ne. So yanzu kaga sharadi ya karu, mun waye gari Madina da ƙofa bakwai. Saura ya zo shi, idan ya zo sai Allah ya turo mala'iku guda 14 su kare garin annabinsa. Wani a lokacin zai ce to bari mu koma garin Makka mu zauna. Wata riwaya ta kara ma hadam ainihin garin Makka da Madina ta kara. Wani zai ce bari mu koma garin ainihin Madina mu zauna. Hadisi a Bukhari da ya zo sai ya ce idan Dajjal ya zo zai zo har bayan garin Madina sai ya tsaya, sai Madina ta yi girgiza. Girgiza ba wai wanda yake na halakarwa irin na earthquake ba, girgiza da za ta yi na fitar da duk mutumin banza. Idan ta girgiza duk wani kafiri ko munafiki daga cikin garin sai ta jeho shi waje, tana jehowa sai da jalabi ba shi ya samu karin jama'a. So kasancewar Madina na da kofofi guda bakwai ya ishe ka darasi, ya ishe ni darasi. A ce yau maganar da aka fara ya tabbata a zamanin da kake raye nake raye, ga kofofi guda bakwai kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya da haka, daga cikin abin da ke bayyana zuwansa shine killatul imani bainan nas, ƙarancin imani tsakanin al'umma. Daman Dajjal zai zo ne zamanin da imani yayi karanci ta ɓangaren tsabar son duniya, saboda idan ya zo uwa uban jaraban da yake zuwa da shi shine ne dukiya, kamar da za mu bayyana da ikon Allah nan gaba kaɗan. Sai lokacin da aka samu ƙarancin imani, idan mutane ya rufe, kowa damuwarsa duniya, ba a duba halal ne ko haramun. To lokacin da al'umma ta koma cikin wannan hali, da ikon Allah Dajjal ya zo dab da ya bayyana.
Tun fa a zamanin sahabbai, ka duba yadda annabin Allah ke musu wa'azi akan son duniya. Sadaka aka kawo masallacin sa ya tara, yana raba wani sahabi ya zo ya ce a bashi kaza, annabin Allah ya bashi. Ya ɗabi dukiyar tafi ƙarfin sa, in yayi yunkurin zai ɗauka sai ya gagare ce annabin Allah ɗora ne, ya ce a'a, sai dai ka ɗauki wanda zaka iya, ni ba zan ɗora ka ba. Yace wani ɗora ne, annabin Allah ya ce ba zai ɗora ka ba, tun da kai ka ɗiba sai dai ka ɗora. Da kansa yake yunkurin ɗaukan ta mana gagara. To idan a wancan zamani irin wannan ya faru, ya kake zato a wannan zamani din? Ya ishe ka hujja akan son duniyar mu yau da ake rayuwa a ciki. A Najeriya da muke rayuwa akwai mai suna Abdullahi. A ɗaya daga cikin jihohin da suke arewacin Najeriya ya ɗauki uwar da ta haife shi ya kai ta wani wuri ya sayar, aka yanke kayanta don a yi sihiri, aka ba shi mota furni da gida ya zauna. Mutumin da zai ɗauki uwar da ta haife shi a duniya ya bayar a kayan mota furni tsohuwa, idan aka ce ba da duk al'ummar duniya ne zai hana ya bayar? Wannan ya ishe ka yadda ake zane yanzu mutanen duniya ko mutanen Najeriya da wani hoto da aka yi. Ga ɗan Najeriya an yi shi, ga saniya a kansa, raƙumi a kayansa, giwa a kansa, jimina, damusa, iya tafiya kuma sai ya ga fara sai ya tsuguna zai ɗauka. Wato duk wannan naman da ke kansa bai ishe shi ba, farar ma sai ya ƙara ta. Sai ga jama'ar da suka fi kowa kuɗi sun fi kowa buƙatan kuɗi din. Wasu jama'ar ma idan ka musu wa'azi sai wani ya ce shi yanzu bai da harkar lokacin jin wa'azi a rayuwarsa. Wannan wa'azi ka gida ma shi ba damuwarsa ba ne. Zamanin fa da muke rayuwa cikin sa kenan. Duba yadda al'umma ta zama kwata-kwata babu imani a cikinta, yanka dan adam yau ba mushkila ba ne. Mutum yana bata yadda akuya ke bata, ko babu labarin su a duniya. Karancin imani alamar zuwan Dajjal ne, kamar da mu bayyana da ikon Allah nan gaba kaɗan. Baya da haka, idan ya tashi saukowa, daga cikin alamar da zai yake bayyana cewa shi din ne, shine yanzilu baina Sham wal Iraq. Zai sauko tsakanin Sham ne da Iraq, saboda hadisi cikin Sahihu Muslim ya bayyana haka. Hadisi da ya zo na 2937, hadisi ne mai tsawo. Yace innahu kharijun baina Sham wal Iraq. Idan zai fito, zai fito tsakanin Sham ne da Iraq, wato tsakanin Syria da Iraq a yanzu kenan. A nan za a fara jin labarin musifa ta bayyana da ikon Allah. So daga an ji wannan musifa a wannan wuri, yake gaya wa duk duniya kowa ya shirya. Shirin ko ba wai shirin cewa sai ya bayyana sai mutum ya so kitabut tauhid ko kuma a kiratul wasiya bare ko ya aqida ya gyara ba. In baka karanta ba, in ya zo kuma al'amari ya kare. A lokacin ba abin da ya saura saura ka faratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Shi ya saura gare ka. Amma na shiri da zaka shi ne gabanin ya zo shi. Shirin da wake faruwa wancan karon shine shirin da sunna ta karantar da mai imani yayi shi zai yi. Amma wanda wai a lokacin zai yi kwaskwariman aqidarsa, ya san tauhidi, ya san aqida, wannan al'amari shi ya kare masa. Muna roƙon Allah, Allah ya kare mu daga wannan sharri. Waɗannan a takaicen takaitawa su ne alamomi guda huɗu zuwa biyar da na bayyana na idan zai fito za mu gan sun bayyana. Sai kuma wanda ya kawo mu gabar magana da ikon Allah na uku, fitnatud Dajjal takunu butila'an li jami'in nas. Fitinar masihid Dajjal tana zama jarrabawa ce ga dukkan mutanen duniya. Idan na ce dukkan mutanen duniya, kar ka toge mutum ƙwaya ɗaya a duniya. Dalilin wannan shine na farko da za mu kira daga cikin cewa babu wanda ya kuɓuta. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisi ya zo a Bukhari, yayi wa sahabbai wa'azi mai tsayani akan fitnar masihid Dajjal. Yace ma min nabiyin illa anzara qaumahu ala masihid Dajjal. Babu wani annabin da Allah ya turo a duniya face yayi wa mutanensa wa'azi akan fitnar masihid Dajjal. Sai ce sai dai ni zan kara muku likit ƙwaya ɗaya, zan ba ku sirrin abu ƙwaya ɗaya da babu wani annabin da ya gaya mutanensa. Da ikon Allah muna zuwa kan wannan gaba kaɗan. Muhalli shayi a nan gurin shine annabi Nuhu yayi wa'azi a kayi, Annabi Yusuf yayi, Yaqub yayi, Shu'aibu yayi, Ibrahim yayi, Isma'il yayi, Zulkifl yayi, dukkan annabawan Allah da zaka tuna babu wanda bai wa'azi a kayinsa ba. Kuma suna da yaƙini zai zo ne a ƙarshen duniya. Idan wannan bai shafe su ba, me zai sa su yi wa'azi akan zai zo? Da wannan fadilatu Sheikh Qadi Iyad rahmatullahi alaihi yake cewa yaqinan mutumin da ke cikin kabari yake kwance, idan da jalabo bai kuɓuta ba. In akwai mutumin da ke binne a ƙasa yau shekara miliyan 700, idan da jalabo wannan musiba za ta shafe shi. Ba wai idan ka mutu ka huta ba ne, a'a, wanda ke cikin kabari ta shafe shi. Shi yasa annabawan da suka wuce suke mutanen su wa'azi akai jama'a Dajjal tana zuwa. Me dalili? Saboda komun da duniya muna cikin ƙasa, akwai musifar da za ta auku gaba gare mu idan ya zo shi. Dan idan bai shafe su ba, ka'ida idan bai shafi annabi, bai shafi jama'ar annabi, bai wa'azi a kai.
Ka'idan kowane annabi shine mutane wa'azi kan danjan da ke tunkarar su da kuma alkhairin da za su tsunduma cikin sa. Idan ba za a kai level na su riƙa mutanen su wa'azi, ashe danjan ya shafe su. Wannan shine musiba ta farko. In mutum na tunanin ya mutu ya huta, wallahi.